Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16, 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta sake nanata cewa ba ta buƙatar tsakaita wuta a yaƙin da take yi tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Hukumomi a Lebanon sun bayyana cewa an halaka aƙalla mutum 850 tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Shin wani tasiri man fetur ɗin Iran ke da shi, kuma me yasa toshe mashigar Hormuz da ƙasar ta yi ke shirin jefa duniya cikin mummunan hali?
Kashi 90% na duk man da ake samarwa a ƙasar Iran, China ke sayan shi, wanda ita kanta yanzu China ta rasa irin wannan adadi. Sannan ita kasuwar manyan ɗanyen man fetur na duniya ya kawo ƙarancin shi ɗanyen man fetur ɗin.
Za ku ji cikakken bayani a cikin shirinmu na amsoshin takardunku. To waɗannan da ma wasu da rahotannin na daban za su zo muku a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara da karanto muku labaran duniya. Ministan harkokin waje na Iran ya ce ƙasarsa ba ta buƙatar a tsagaita wuta a yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila, yayin da dukkanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da lugudan wuta a rana ta 16 da fara yaƙin. Abbas Araghchi ya faɗa wa kafar yada labarai ta CBS da ke Amurka cewa a shirye Iran take ta kare kanta har duk lokacin da za a kai ana yaƙin, kuma bata nemi a yi wata tattaunawa ba tsakaninta da Amurka. Isra'ila dai ta ce tana faɗaɗa hare-harenta, yayin da ita kuma Amurka ta ce ƙarfin Iran na kai hare-hare ya ragu. To sai dai har yanzu Iran na ci gaba da kai hare-hare na jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan ƙawayen Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Wani hari da Iran ta kai a baya-bayan nan kan Isra'ila ya faɗa kan wasu unguwanni a kusa da birnin Tel Aviv, inda ya lalata gine-gine da raunata al'umma. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun halaka akalla mutum 850 a tsawon mako 2 da aka kwashe ana rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Ma'aikatar ta ce akwai sama da yara 100 da ke cikin waɗanda aka kashe. A ɓangare ɗaya kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta wucin gadi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce sau uku ana harbin jami'anta a yau Lahadi, sailin da suke sintiri a kudancin Lebanon. Rundunar ta ce ba a raunata jami'inta ko ɗaya ba, sai dai tana tunanin ƙungiyoyi ne suka yi harbin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya nan take, tare da cewa mummunan rikicin ya haifar da wahala a faɗin duniya. Leo, wanda shine Papa Roma na farko daga Amurka, ya soki waɗanda ya ce suna amfani da addini a matsayin madogara ta yin yaƙi, inda ya ce Ubangiji baya son miyagun abubuwa. Ya bayyana abin da ke faruwa musamman a Lebanon a matsayin babban abin damuwa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da ƙoƙarin shafawa ƙasarsa baƙin fenti a yunƙurinsu na tirsasa mata sake buɗe wani bututun mai na Rasha da ke kai mai zuwa ƙasashen Hungary da Slovakia. Ukraine ta ce wani harin da Rasha ta kai a watan Janairu ne ya lalata tashar tura man. Sai dai ƙasashen Hungary na zargin Ukraine da yin kafar ungulu ga gyaran tashar, inda ta yi barazanar daƙile bashin dala biliyan 100 da ake son baiwa Ukraine. Domin kaucewa hakan, Tarayyar Turai ta matsa wa Ukraine lamba kan ta buɗe tashar ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai Volodymyr Zelensky ya ce sake buɗe bututun man tamkar cirewa Rasha takunkumi ne. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya fara kai ɗaukin gaggawa na kayan abinci ga mutane a Afghanistan waɗanda rikici na baya-bayan nan da ƙasar ke yi da Pakistan ya tarwatsa. Hakanan shirin ya yi gargaɗin cewa ci gaba da samun irin wannan rikici a yankin zai ingiza miliyoyin al'umma cikin ƙangin yunwa. Rikici na baya-bayan nan tsakanin ƙasashen biyu ya ɓarke ne a watan da ya gabata bayan Pakistan ta zargi makwabciyarta Afghanistan da kai da baiwa ƙungiyoyin 'yan bindiga mazauni a ƙasarta, waɗanda kuma ke kai hare-hare cikin Pakistan, lamarin da Afghanistan ta musanta. Ko a yau Lahadi, Pakistan ta ce ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a cikin Afghanistan a wasu wurare da ta bayyana da maɓoyar 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai filin Hikayata, inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar ta Hikayata suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku labarin Ƙarshen Alewa, wanda Maimuna Tijjani Iyam daga jihar Yobe ta Najeriya ta rubuta. Badriyya Tijjani Kalarawi ita ce ta karanta.
Take ji da ganina suka ɗauke na wucin gadi. Ƙirjina yana hawa da sauka, kwatankwacin yadda gero ke tashi yayin da ake casarsa a cikin turmi. Wayyo, na shiga uku, na furta cikin sarƙewar harshe, bisa saukar furucin sakin da mijina Sauban ya guntso ya furzo mini a ƙofofin kunnuwana, lamarin da ya gigita dukkan nutsuwar da ta yi saura a gangar jikina. Shi kenan, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Na durƙushe a kan gwiwoyina sakamakon gazawar ƙafafuna. Maimakon na tsinci tausayina kwance a fuskokin iyayena, sai ma sanya wa Sauban albarka suke yi da yi masa barka ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da bibiyar ƙudaje. Hawaye suna gudun fanfalaki a bisa kuncina. Na ɗago kai ina kallon ummata, sai dai duk yadda na so mu haɗa ido ko tausayina zai yi nasarar yin tasiri a zuciyarta, ta ƙi bani wannan damar. Haka ina ji ina gani Sauban ya fice tare da Abba. Na ɗaura hannu a ka na fasa ihu, "Wayyo!" Kafin na tsinkayo aman muryar ummata a kunne na da ya ƙara ƙyanƙyashe mini wata sabuwar damuwar. Kin rasa aurenki kuma kin yi asarar nagartaccen miji. Ba zan yi miki baki ba, amma tabbas ba za ki taɓa samun miji mai tausayinki kamar Sauban ba. Ga fili ga mai doki, yadda kika dama haka za ki sha, sai ki yi ɗamarar figar kazar wahalar da ke kike da alhakin yanka ta. Kalamanta suka sa ni tabbatar wa kaina jakina ya afka a cikin duma. Kukan da ya gama galabaitar da ni shi ya sanya jikina ƙara sakewa kamar ƙanƙarar da aka jefa a cikin ruwa. Harshe na ya mun nauyin da na kasa furta ko da kalma guda. Kaina yana juyawa tamkar sitiyarin mota a hannun ɗan koyo. Duk zafin rana da ƙuran da suke kawo mini farmaki, hakan bai sa na motsa daga durƙushewar da na yi ba. Ƙwaƙwalwata ta soma bankaɗo mini cikurkuɗaɗɗen lamuran da suka wakana. Shin kaina zan zarga ko kuwa zuciyata da take adawa da wanzuwar farin ciki a gidan aurena? Ko ko dai matan unguwar da nake zaune a cikinta da suka yi mini ingiza mai kan turuwa? Tabbas sai yanzu na yarda ruwa fa ya ƙare wa ɗan kada, kuma komai nisan dare dole gari zai waye. A cikin rayuwata kaf ban taɓa tunanin akwai ranar da Sauban zai iya furta min kalmar saki ba, saboda na gama sakankancewa da cewar wari da ɗoyin masai ba sa hana shiga ban ɗaki. Don haka na yarda ba zai taɓa iya rabuwa da ni ba saboda ƙarfin son da yake gwada mini. Madarar soyayya da ƙaunar da muka kwankwaɗa da mijina har ta kai mu ga amincewa da juna a matsayin mata da miji, da kuma shagali da raƙashewar da aka yi a bikinmu waɗanda idanuna suka ƙara hasko mini, ina kallon su tamkar a magiji. Aurena da shi ya kasance tuwona maina, kasancewar ɗanwan mahaifina ne kuma ya tashi a gidanmu har ya aure ni. Kowa gani yake yi na tsinci dami ne a kala, domin halina da nashi ya yi hannun riga. Ina da son rayuwar ƙarya da ganin na tserewa tsara, saɓanin shi da ya kasance mutum mai sanyin hali da gudun ruɗin duniya. Unguwar da aka kai ni akasari amare ne, sai kuma masu cikin fari ko haihuwa ɗaya. Mazajenmu 'yan kasuwa ne da suke fita tun safe sai kuma dare sannan suke dawowa, kai har ma a ƙarshen mako. Hakan ya ba matan lasisin kafa daba a layi suke sheƙe ayarsu. Tun a satin farkon amarci na, Sauban yake mini hannunka mai sanda. A ruwayansa halaye da ɗabi'unsu ba su yi masa ba. Sai dai da yake an ce mai rabon shan duka baya jin bari, kalamansa ba su taɓa samun matsuguni a cikin ƙwanyata ba a wannan lokacin. Sannan a hankali suka ja ra'ayina, yana sa ƙafarsa yana fita ni ma zan fita. Haka za mu wuni a layi, hatta girki a nan muke yi. Duk wasu ɗabi'un da ba nawa ba na a rana ya fawa kaina. Ni ce laliban aljihu da bibiyar wayar Sauban.
A duk ranar da ya haura lokacin da ya saba fita, ji nake yi kamar ɗaurarriya. Cikar kowace mace da tunƙahonta yana da nasaba da bibiyar wayar mijinta domin ganin da waɗanda yake mu'amala, gudun kada a yi mata sakiyar da babu ruwa. Wannan karatun kullum shi nake jiyowa a dabar nan da muka yi haɗaka. Ranar da tsautsayi ya kai ni duba wayar Sauban, kwana na yi ban rintsa ba, sai da na bi duk lambobin da na gani a shafin kiransa na kira. Rabi da kwata duk mata ne. Ko da na tunkare sa da zancen, sai ya kaɗa baki ya ce, ni yanayin sana'ata kenan tana kasancewa ina harkar saye da sayarwa da mata, kasancewar kayan kwalliya da ƙyale-ƙyalen mata yake saidawa. Mata ne kwastomominsa na ko da yaushe. Hauka tuburan na masa a ranar, har da aljanun ƙarya na yi ta fashe-fashen kaya a gida. Dama an ce duk wacce ta ɗauki namiji uba to kuwa za ta mutu marainiya. Ina yabanka sallah, ashe alwala ma za ta gagare ka? Ashe ka daɗe kana cin amanata ta hanyar waya? Allah kaɗai san adadin matan da kake mu'amala da su. Dama an ce ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsu. Duk sanyin hali irin na Sauban, sai da ya sauke mini mari. Hoton yatsunsa biyar suka fito a fuskata. Har rantsuwa ya mini akan bai aikata abin da nake zargi ba, amma hankalina ya gaza karɓar abin da yake faɗa. Balle har kwakwalwata ta yi wa zancen tankaɗe da rairaya. Na bokare, na hau dokin naƙi, na daka tsalle, na dire, na hana shi kwanciyar hankali. Babu shiri na ja ƙafafuna na gurfana a gaban iyayena na sanar da su komai. Kalaman da mahaifiyata ta tare ni da shi ya sa ni fahimtar ban kawo kuka gidan mutuwa ba. Sumayya, ina raba ki da kiwon kyalla kina kyallata haihu. Na hane ki da bibiyar wayar mijinki domin duk ƙazantar da baka gani ba sunanta tsafta. Sauban ba zai ci amanar ki ba, ina da yaƙinin ko bayan ranmu ba zai taɓa bari ki wulaƙanta ba. Duk kalaman nasarwar da mahaifiyata ta yi min, na dage akan ba zan koma gidansa ba, sai dai mahaifina ya hana ni rawan gaban hantsi. Ko awa guda ban yi ba ya kira shi ya haɗa mu ya mana nasiha. Ya gargaɗe ni babu ni babu wayarsa, sai dai a banza wai an jefa agwagwa a ruwa. Babu abin da ya sauya zani, na ci gaba da ɗaukar wayarsa a ɓoye. Har ta kai matsayin da duk lambar da na gani a wayarsa sai na ɗauka na kira mace na karta mata rashin mutunci, da taimakon ingizawar matan unguwa da ba ma ɓoye wa junanmu komai, hatta abin da muka aikata da mazajenmu ba ma rufewa. Duk matan da yake mu'amalar kasuwanci da su sai da na raba su, sai wata guda ɗaya da ta yi ikirarin yanzu ma aka fara wasan. Da taimakon wasu makwabta na biyu muka gano gidansu. Takannas ta Kano muka je muka yi mata ɗan banzan duka ita da mahaifiyarta, wadda ta yi yunƙurin dakatar da mu. Munin abubuwan da muka aikata ya fusata yayyinta maza suka ɗau doka a hannunsu. Har shago suka iske Sauban suka fasa masa komi na sana'arsa. Sannan suka yi masa dukan kawo wuƙa har da karaya biyu a hannu. Sa'ilin da labari ya iske ni, hankali na ya tashi matuƙa, sai dai Sauban ya rufa mana asiri. Har ya gama jinya bai bayyana wa dangi da iyayena gaskiyar abin da ya faru ba. Ya dai faɗa musu cewa faɗan daba ne ya ritsa da shi. Kwatsam iyayena suka gano gaskiya, saboda ƙafa da ƙafa yarinya ta je har gidanmu da nufin rama abin da na yi wa mahaifiyarta a kan tawa uwar. Mahaifina ya mana kiran gaggawa, sanin ba a sanyi da borin jiki, nan take muka gurfana a gabansa. Abba ya umarci Sauban ya sake ni, saboda a cewarsa ban dace da shi ba, zaren bai yi kala da yadin ba. Da farko ya turje, amma daga ƙarshe dole ya yi biyayya ya sake ni. Kalaman Abba na da suka dira a